Fatiha Salatul Fatihi. Li'ilafi ɗaiɗai. Ayatul Kursi. Falaki da Nasi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 11. Alam tara kaifa kafa uku. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا ودود يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء. لا إله إلا أنت. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah mana gafara.
Amin.
To jama'a, Allah cikin ikonsa, wani zai musulunta? To, babbar magana.
Haka fa, ainihin.
To, malam, ka zo za ka musulunta? To, babbar magana. To, ga daren Juma'a, ranar rufe karatu, rana mai albarka, wata mai albarka, guri mai albarka, cikin jama'a masu albarka, unguwa mai albarka, a birni mai albarka. Za mu shiga addinin Musulunci. To, addinin Musulunci addini ne na Allah. Ka gaya masa. Eh, gaya masa dai. Ba addinin Hausawa ba ne, ba addinin Larabawa ba ne, addini ne na Allah. Ka amince? Daga hannunka haka. Ka ce, "Ashhadu an la ilaha illallah
La ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadu abduhu wa rasuluhu.
Wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
Alhamdulillah, abin da kace da Hausa, ka shaida, ka yarda babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ka amince?
Amince.
Kuma ka yarda Annabi Muhammadu annabin Allah ne, bawan Allah ne. Ka yarda? Allahu akbar. Kuma ka yarda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka amince? Alhamdulillah, to Musulunci ma ya amince da kai. Yanzu ka zama musulmi. Abin da yake gurinmu yana gurinka, abin da yake wajenka yana wajenmu. Wani suna kake so na Musulunci?
Yakubu.
Yakubu, babbar magana. Ga yanzu ko za mu shiga surar Annabi Yakubu, suratu Yusuf ce.
Yanzu nan za ka ji ma tarihin Annabi Yakuba, kuma za ka ji tarihin ‘ya'yansa har kan Annabi Yusuf. To Allah ya baka albarkar Annabi Yakuba. Za ka yi azumi gobe tare da mu, ka yadda? Kuma za ka ci gaba da yin salloli tare da mu. Idan Allah ya baka kuɗi, za ka je aikin haji, ka amince? Idan Allah ya baka kuɗi suka shekara, za ka fidda zakka cikin dukiyarka. Ya kyau. To za ka je ka yi wanka, abin da ya taɓa ka ya taɓa mu, abin da ya taɓa mu ya taɓa ka. Waye ya zo da shi? Akwai abokinsa? To don Allah, malam, sai a taimake shi, kar a ce mar sabon tuba, domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mafi yawansu haka suka shigo addinin Musulunci. Kar wani ya zage shi ya ce masa bagwari, kar wani ya ce mar addinin ba nasu ba ne, ai shi shigowa ma yi kwanan nan. Wanda da ya faɗi wannan, to ya keta mutuncin addinin Musulunci. Ba kana ji ko malam? Ya zauna lafiya tare da sauran mutanensa. Yanzu ya je ya wanka. Akwai littafin nan? To an bayar na? To a miƙo masa. Ga littafi na Malam Yakubu, za ka je ka duba. Yanzu a je da shi ya wanka. Ina ne inda zai wankan ne? Eh? Eh? Eh, na? A'a, namu dai muke so. Na? Auto, za ku je kamar nan nan? Za a je da shi yanzu?
Wai a nan Civil Center.
A ya je ya yi da kansa yanzu mana. A wai yanzu muke so ya yi. Mala Yakubu, Yakubu, ina Yakubu? Za ka je yanzu ka yi wanka. Wannan wanka da ka yi wanka ne wanda duk wani datti da yake tsakaninka da Ubangiji ka wanke shi. Ka zama kamar yau mahaifiyarka ta haife ka. Allah ya sa maka albarka. To amma ka je a dawo da kai. A je a dawo. Allah ya sanya masa alheri. Allah ya sa masa albarka. Allah ya sanya masa alheri.
Amin.
Allah na cewa Allah ya shirye mutum ɗaya dalilinka shi ya fi duniya da abin da yake cikinta. Allah ya taimake mu. To jama'a, Allah cikin ikonsa muna cewa za mu zauna, za mu zauna, za mu zauna. To an zauna. Sai an ga wata, jama'a an ga wata, jama'a an ga wata, an gama ganin wata. Azumin ma gashi ya tafi, yau muna 28. Kuma yau ne za mu yi bankwana kamar yadda muka yi alkawari za mu zauna a wannan guri muka yi cikin yardar Allah, to ga cikin ikonsa da yardarsa yau za mu yi addu'a. Allah mun gode maka. Allah ya karɓi ayyukanmu na ibada. Allah ya karɓi azuminmu. Allah ya karɓi tsayuwar daren da muka yi. Sallar ashan ɗinmu da masu yin tahajjudi, Allah ya karɓe su. Allah ka sa mu cikin waɗanda kake wa gafara cikin wannan wata mai albarka. Ubangiji Allah, mun roƙe ka, Allah ka dawo mana da tattalin arzikin ƙasar mu. Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake azumi na Ramadan yana da addu'a wadda Allah baya dawo da addu'a. Wato idan ma kana da wani laifi, wanda wannan laifi idan ka yi addu'a, wani tarko zai riƙe addu'ar a sama. To idan da azumin Ramadanu a bakinka, wannan addu'a sai ta kece wannan tarko ta sadu da Allah. Kamar yadda idan ka yi addu'a, idan akwai abin da zai riƙe addu'a, idan ka haɗa da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ta kece tarkon, ta wuce ta tsakiyar tarkon, tarkon ma bai san addu'a ta wuce ba, saboda matsayin salati ga Annabi Muhammad. Kuma kamar wannan rana ta yau, ita ce Juma'a ta ƙarshe a cikin wannan wata. Mu ƙara yi wa Annabi salati ko a yanzu kana zaune ko ku bayan mun tashi.
Ma bai mallaki mutane ba, ko kuma ina ma bai shari'a tsakanin su wani da wani ba. To sai an ce fa mai adalci, ina ga azzalimi? To saboda haka, 'yan uwa musulmi, a nan sai mu dawo, akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi ya ce mutane guda bakwai, kullum mu dinga maimaita hadisin nan domin mu yi ƙoƙari mu shigo ciki. Allah yana yi wa mutane bakwai inuwa a ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Manzo Allah ya ce na farko shugaba adali, kun ga anan ma annabi ya kawo shi, da saurayin da ya tashi cikin bin Allah, da mutumin da zuciyarsa ta rataye da son masallaci, da mutane biyu da suke soyayya don Allah, da mutumin da mace kyakkyawa ta kira shi ta ce su yi zina, ya ce ina tsoron Allah, da wanda ya sadaka da dama hagun ma bata san yayi ba, da wanda ya tuna Allah a gurin da babu kowa idaniyarsa ta kawo hawaye. Waɗannan guda bakwai su ne Allah yake fara yi wa inuwa a ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar alkiyama. To ka tuna ko da Allah kana cikinsu. Idan ba ka cikinsu, ka yi ƙoƙari ka zama ɗaya daga cikinsu domin ka samu kuɓuta in alkiyama ta tsaya. To sai addu'ar wanda aka cuta. Addu'ar wanda aka cuta ya ce Allah ya isa, babbar magana. Kuma Allah ya ce Allah yana ɗaga wannan Allah ya isa akan girgije, sai ta sadu da Allah, kuma duk a buɗe ƙofofin sama. Duk ka cuci mutum ya ce Allah ya isa, sai Allah ce na isa, sai a aiko girgije, sai ya ɗau addu'a. In ta tafi sama, duk ƙofofin sama sai a buɗe. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na rantse da girma na da zati na, la ansurannaka walau ba'da hin, sai na taimake ka koda bayan wani lokaci. Saboda haka ƴan uwa, mu kiyaye zalunci. Yanzu ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, abu kikikaka, tun abu ana yaƙi dariya, aka dawo ana yaƙe, aka dawo mutane suna kuka, aka dawo mutane wani ma ciwon zuciya ya kama shi, wani ma tun yana Allah ya san ya haƙura ya ma daina. Matsalar fetur. Ƙasashen da ba su da mai sai dai su saya sun fi mu kwanciyar hankali. In ka shiga ƙasashensu za ga motocinsu na yawo, jama'a su suna yawo, komai nasu yana tafiya, suwowa suke, ba su kai arzikinmu ba. Mu ne na biyar a duniya, mu ne na biyar a duniya. Man Najeriya ya fi na Saudi Arabia kyau, sai an haɗa shi da na Najeriya yake tashi. Amma shin refinery ɗin nan da inda ake haƙar man nan, mu ne kaɗai namu yake lalacewa? Mu ne kaɗai muke fasawa? Mu ne kaɗai muke ƙonawa? Kai, mu tambayi kanmu da kanmu, anya ba mu yi wa Allah laifi ba? Mutum na abin nan, idan ka je layin mai, za ga motar gwamnati, za ga motar sarakuna, za ga motar asibiti, za ga motar bankuna, za ga motocin manyan 'yan kasuwa, za ga motocin ma'aikatan gwamnati. Ashe abin bala'i ne, domin ya haɗe kowa. Me muka yi? Ko kuma rabu da Allah ne? Kuma wannan matatan mai da take lalacewa, mai yasa idan aka rugurguza wa Saddam Hussein matatan mai, gobe sai a gyara? Makamai ne Amurka ko Ingila ko Faransa, musamman lokacin taron dangi, an ragargaza masa guraren da yawa, wuta ta tashi, amma kafin shekara ɗaya sun gyara. Wannan ba yaƙi muke ba, Mai yasa mutanen suke ƙonawa? Mai yasa suke fasawa? Me yasa muka shiga wannan musiba? Ya kamata yan uwa musulmi, kuma nan ana zuwa da shi, mai yasa baya zuwa gurin waɗanda ake aikowa? To Allah, Allah, mun haɗa ka da masu mai. Allah, ka dube mu da idan rahama. Allah, ka dube su da irin miyagun niyoyinsu. Ubangiji, idan niyyar mutanen nan ba su da niyyar bayan ka su samu sakewa su sake, Allah ga su ga su. Allah, in sun fi ƙarfin marasa ƙarfi, Allah ka fi ƙarfin su. Allah, nuna musu gajiya wasu don albarkar Annabi Muhammad. Allah, ka ciyar da su, Allah, don albarkar Annabi Muhammad. Idan kujeru suke gadara da shi, Allah ya girgije kujeru don albarkar Annabi Muhammad. Idan ya fi don albarkar Annabi. Waɗanda ake turo musu man nan, maimakon su kawo su karkatar da shi don mu cutu, bayan wanda zai bayar ya fita haƙƙin talakawa, su kuma sun danne, sun canza shi, sun canza mar hanya. Allah, kada ka sa musu albarka cikin abin da ka ba su, tunda ba su da buƙatar bayan ka su huta. To Allah, in ka ba su abin, yadda bayan ka suke kwana da baƙin ciki, su yi sahur a layin mai, su yi buɗe baki a layin mai, juma'a ta yi suna layin mai, to Allah, ka nuna musu ba su isa ba don albarkar Annabi Muhammad. Saboda haka addu'ar, domin an cutu, abin ma da Allah ya takaita mana ba a gobara, da gidajen da za su ƙone a ƙasar nan Allah kaɗai sani. Allah ne bai afkar da gobara ba, a ɓoye mai ƙarƙashin gado, a sa mai a cikin masallaci, a ɓoye shi a bayan makaranta, a ɓoye mai a cikin rami, a ɓoye mai a cikin lungu, a shiga ƙarƙashin kwata a ɓoye mai. Kuma masu man nan suna kallon mutane, suna mana dariya, suna wucewa fu suna mana dariya. Saboda me? Sun yi kuɗi, suna ganin kuɗin nan sun fi ƙarfin kowa. Idan kana da kuɗi yau, ba abin da ba za ka yi ba, kuma kowa sai ya bi ka, sai dai in ka samu na Allah. Amma musibar ta isa. Watannin baya cewa aka yi motoci 60 sun ɓata a Kano na mai. Aka faɗa a radiyo, aka ce gwamnan Kano ya kira 'yan kasuwar mai, masu mai, ya ce nan da sati ku dawo da man nan, ku dawo da motoci. A ce mota ta mai ta ɓata guda 60 daga Kaduna zuwa Kano. Haba jama'a, akwai wasa, akwai wasa. Mulki ya tafi ya bar sarauta. Mai unguwa na da akan naira 10 haraji sai ka kwana 10 baka wuce ta unguwar ba. Mai unguwa, naira 10 ta haraji sai ka kwana a soro, saboda zai samu ko ƙofar gidan naira 10 kurum, ba ka wuce ta ƙofar gidan. To tunda mutanen nan sun latsa, kuma kamar yadda na fara faɗi jiya, an samu ruɓaɓɓun almajirai wanda babu ruwansu da Allah. An tura su umra su je su yi addu'a Allah ya sa kar mai ya samu. Kuma kun sani kuma daga cikin ku, tura su ake su yi addu'a Allah kada ya sa mai ya samu. Haba jama'a, haba jama'a, ka ɗau sunan Allah ka ɗaga ka ce Allah kar ka ba da mai saboda wani mutum ya baka naira 10,000, 20,000, 50,000. Ka yadda ƴan uwanka su cutu? A wannan bai dace ba, wannan bai dace ba. In dai za mu yi azumi don Allah, to mu yi amfani da wannan dama ta Ramadan, mu dubi Allah, mu dubi Annabi Muhammad, mu fidda shi kunya, saboda Annabi na cewa duk al'ummata za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ce ya ƙi. Aka ce, ya Rasulullahi, waye zai ƙi? Annabi ya ce wanda ya yi abin da na zo da shi zai shiga aljanna, wanda ya ƙi bin abin da na zo da shi zai shiga wuta. In ka bi Annabi, aljanna, in ka saba wa Annabi baka dawo ba, wutar jahannama. Ɗan uwa musulmi.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب
المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار والسر الأسرار سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura ana kiranta Suratu Yusuf. Suratu Yusuf tana karantar da duniya gaba ɗaya matsayin Alƙur'ani. Can an ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Nan kuma zai ce, "Inna anzalnahu qur'anan arabiyya." Kuma Suratu Yusuf tana kawo kissa mai ban sha'awa, mai ban sha'awa. Kuma Suratu Yusuf ba haɗa rigima take ba, kamar yadda 'yan uba suke cewa ai 'yan ubanci daga Annabi Yusuf aka samo. Ƙarya ne. Eh, wai daga 'yan uwan Annabi Yusuf da Annabi Yusuf aka samo 'yan ubanci. A'a, ƙissar Annabi Yusuf tana nuna ‘ya'ya masu albarka da zakara ɗaya mai albarka. An gane? Ai kun ga Annabi Dawuda alaihi salam, ba Annabi Sulaimanu ba ne kawai ɗansa. Yana da ‘ya'ya, amma Annabi Sulaimanu alaihi salamu sunansa ya danne ‘ya'yan sauran ‘yan uwansa. To kissar Annabi Yusuf tana karantar da haƙuri da yafewa, da in an yi maka abu mara kyau saka da alkhairi. Ina fata mutane su gane. Kuma kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam tana haɗa kan wanda ya taho daga ƙauye ya shigo birni, Allah ya mar arziki, to kada ya bar 'yan uwansa na ƙauye cikin wahala, ya ɗebo su su dawo birni. Idan ba za su dawo ba, ya maida musu ƙauyen, ƙauyen ya koma birni. Ina fata mutane su gane. Saboda kisar Annabi Yusuf alaihi salam tana karantar da abubuwa da yawa. Bari mu bi ta hankali mu gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Harfa guda uku, alif da lam da ra, Allah ne ya san abin da yake nufi da su. Sai ce, "Tilka ayatul kitabil mubin." Wannan wanda na saukar maka, shi Alƙur'ani a can yake, ba kusa yake ba balle ka taba. A'a, yana kusa idan ka zama ulaika ala hudan min rabbihim. In ka zama na Allah, sai Allah ya mai da shiriya ta zama kamar abin hawa, sai ka hau. Inda duk ka tafi cikin hasken Allah kake yawo. To shi Alƙur'ani littafi ne wanda yake bayyana halal ya kuma nuna ma haram don ka gudu. Yake tace maka ga inda ƙarya take, ga inda gaskiya take. Idan abu ya zama mushakkal, ya shiga cikin wani abu, can sai ya ce maka Allah ba zai bar mutane a haka ba hatta yumayyizal khabisa min at-tayyib. Sai Allah ya tace mai kyau da mara kyau, kamar yadda ziga-zigi na makeri idan yana hurawa, yana hurawa, yana hurawa, yana hurawa, sai ya fidda ɓawon ƙarfen ya bar zallan ƙarfen. Haka Ƙur'ani in kana tsaye gurinsa sai ya tace ka, ya yi tun daga ƙwaƙwalwar kanka har tafin ƙafarka. Ƙur'ani ba zai bar ka ba sai ya yi ɗai, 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 ɗai da kai, kai da kanka ka san kai, kai ne ko ba kai ba ne. To Alƙur'ani littafi ne wanda ya zo daga Allah, ya fi ƙarfin wani ya zo ya canza shi, kamar yadda ya ce mai:
إنا أنزلناه قرآنا عربيا، قرآنا عربيا لعلكم
تعقلون. Ba tatsuniya ba ne, ba bokanci ba ne. Allah ya ce mu ne muka saukar da Alƙur'ani, Ƙur'anan Arabiyyan. Allah ya kira shi Ƙur'ani. Can ya ce, "Tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira." Ƙur'ani ya ɗebo Attaura ta nutse cikinsa, Linjila ta nutse cikinsa, Zabura ta nutse cikinsa. Maka bayani, kamar lokal government na Kano 44, kowanne in yayi koro sai ya taho cikin Kano nema. Saboda Kano Ta nutsar da duk ƙananan hukumomi. Abuja ta nutsar da duk jihohi gaba ɗaya. Dole nan za a taho neman umarni. In ma kuɗi ake nema, nan za a taho. To Alƙur'ani, duk littafin da Allah ya saukar babu kamar sa. Ya ɗebo duk abin da shi yake labarin abin da aka yi tun Annabi Adamu yana aljanna. Ƙur'ani yake gaya mana me aka yi. Ya kuma gaya mana har saukar Annabi Adamu. Ya kuma gaya mana duk abin da annabawa suka yi. Ƙur'ani yana gaya mana yadda mutuwa take da kabari. Alƙur'ani yana gaya mana tashin alƙiyama da fariqun fil jannati da fariqun fis sa'ir. Saboda haka Alƙur'ani yana gaya mana abin ma da bai zo ba, da, yau, gobe. To shi Allah ya ce mun saukar da shi da lugar Larabci. To manzo Allah Balarabe ne, amma ba gurin Larabawa aka aiko shi ba. Da nassin Qur'ani, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira. Manzo Allah ya ce ban aiko ka ba sai duniya gaba ɗaya ga mutane, kana mai bushara, kana mai gargaɗi. Manzo Allah annabin kowa ne, sallallahu alaihi wasallam, annabin kowa ne. Suna da gaya ma wani bawan Allah mai kiwo a daji, sai kura ta lallabo ta gwabce ɗaya daga cikin dabbobinsa, sai ya dake ta a Kwankwaso, sai ta mai ƙarfi ne mutumin, sai ta ƙara ta saki ɗan tinkiyar da ta kama, sai ya koma gefe. Kuran ina nishi ina cewa ai kawai na samu arziki na ka ƙwace mun. Sai mai kiwo ya ce subhanallah, kura tana magana, mamaki. Ta ce ya kai ka kusa ma ban mamaki, kana nan kana kiwon dabbobi, ga annabi can ya bayyana a bayan farin nan, baka je ka ba da gaskiya da shi ba. Sai mai kiwon sa annabi ta ce eh, to wa zai kare min dabbobi na? Ta ce ni. Kun yi wa Yusuf, to fa sabarun jamil, haƙuri kyakkyawa irin haƙurin da ake samun lada. Wallahu almusta'anu ala ma tasifuna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai taimako, wato mai taimako na bisa ga abin da kuka yi wannan. Ya ce an ce malamai suna gaya mana sun ce ya sa a tara masa kuraye na wannan ƙauyen. Aka tara su da yawa, akwai wani babba a cikin su, sai ce kai, sai ce ɗana Yusuf, sai ce ni annabin Allah, ni in ce annabin Allah. Ce ya kai ka zo nan? Yace kamo da suke da ƙarfin tsiya. Wani kura ne suka zo da shi, suka ce gashi ba wanda shi ce annabi ya kuma ya ce mun ce kai daga ina ka zo? Yace ni daga Siriya nake. Me ya kawo ka nan gari? Yace ɗan uwana ne ya bata, na taho neman sa. Shi ne yayin da suka kamo da ƙarfin tsiya. Yace to kun ji? Sai suka sun da shi. Kira aka sake shi kuran ya tafi abinsa. To shi ne Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Yusuf alaihi salam ne yana cikin rijiya. Lokacin da suka jefa shi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko Jibril alaihi salam ya dago wani dutse saboda ya tari Yusuf alaihi salam ya sauka a hankali cikin rijiyar, kar wani abu ya same shi. Sai suna zuwa suna kewaye rijiyar, suna kewaye rijiyar, har ma in sun kira yakan yi zaton kamar ko sun ji tausayinsa ne za a fito da shi. Sai wani ya ce kira wani da sauran suna ta gadin rijiyar domin kada ya fito ya gudu. To Allah cikin ikonsa kuma Allah ya yanke masa zaman rijiya. To haka Ubangiji yakan ɗaga darajar mutum ta nan haka, ta nan haka, ta nan haka, in dai ka ji wani ba banza ba. Na'am.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Shi kenan Allah cikin ikonsa sai ga matafiya, wato ‘yan wato fatake ‘yan karauka sun zo wucewa wajen asayyaratu, wato matafiya fatake. Fa arsalu waridahum, sai suka aiki wanda zai ɗebo musu ruwa a wannan rijiya inda Annabi Yusuf alaihi salam yake ciki. To shi lamma da alwarid ko zai da shi mai zuwa ɗebo ruwan da ya jefa Gugansa. Wa kana Yusuf alaihi salam fi nahiyatin min qa'ar al-bi'r. Annabi Yusuf alaihi salam yana gefen, wato zurfin rijiya, yana daga ɗan gefe gefe haka. Ta'allaqa bil habl, sai kama igiyar sai ya riƙe. Fa kharaja. To shikenan, shi wannan mai ɗebo ruwa, sai da kaje ɗebo ruwa sai ka ɗebo mutum. Da ya fito da shi ya ga kyakkyawan bawan Allah. Qala, sai ya bushira, kamar kai albishir ne, kai wa albishir ba za gula kawai yaro. Wa asaruhu bida'a, ko? Yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka koye lamarinsa ga mutane, ba su ce ɗan uwansu ba ne, suka nuna gudajjen bawa ne. Wallahu alimun, kai ba ruwanka, kai sai ka jikin sako. Allah masani ne bima ya'malu, da abin da suka aikata masa. Wannan wani sirri ne na Ubangiji dan zai bayyana da wani sirrinsa. Kamar da ya hana Annabi Adamu alaihi salam cin itaciya a gidan aljanna, Iblis ya yaudare shi, ya je ya ci, da bai cin ba, ka zo. Madalla. Na'am.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Jarabta ta biyu kenan, rijiya ya fita yau. Gashi kuma yanzu ya zama bawa ƙarfi da yaji. Wa sharahu bi samani bakhsin darahima ma'duda. Suka sai da shi da ɗan wani abu haka ɗan, gashi ma bai taka kara ya karya ba. Wasu na cewa ko sisi 8 ko sisi 20 ko 12, amma duk da haka wa kanu fihi min az-zahidin. Su ɗin nan ba maganar ko wasu na maganar gudun duniya, a'a, ba su kwaɗayinsa shi Annabi Yusuf alaihi salam. Ya bar su su huta wajen babansu, su a gurinsu shine daidai. Wato suna neman su yarfe shi daga gurin babansu da su kansu ƴan uwan. To, su kuma ba su yarda su ci kuɗin ba, domin ba bawa ba ne, ɗa ne. Sun san cin kuɗin ɗa haramun ne tun da ba bawa ba ne. Amma dai su rabu da shi. Na.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala aikinsa mai yawa, yadda yake so haka yake yi. Bayan Annabi Yusuf alaihi salam an ɗauko shi daga rijiya, ya zama kuma bawa wajen waɗannan mutanen. Shi kuma wanda ya so shi sai je ya sai da shi a Masar. Hawa uku kenan. Ya bar rijiya, an sai da shi a nan, can ma kuma an sake sai da shi. Allah da iko yake. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra, wanda ya siye shi shine Prime Minister Masar. Sai ya ce da matarsa Zulaiha, akrimi maswahu, ki girmama mazaunin bakon nan a gurinmu. Asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan. Muna roƙon, muna fata wannan yaro ya amfane mu, dan ban taɓa ganin kamar sa ba, ko kuma mu riƙe shi ɗa, tunda dama an ce bai da ɗa. To kaga a nan sai Allah yana gaya wa Annabi, yana kuma sanar da duniya gaba ɗaya. Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi. Allah ya ce kamar yadda muka tserar da Annabi Yusuf alaihi salam daga cikin rijiya, kisan nan ko doke-doke, Allah ya ce sai muka sanya shi mutamakkinan fi ardi Misra, ya'ishu fiha, yana rayuwa cikin ƙasar Masar da girma da ɗaukaka da amana. Gashi a gidan Firaminista. Wa linu'allimahu min ta'wil al-ahadith, Wannan zaman da zai yi, mu sanar da shi fassarar mafarki. Wallahu ghalibun ala amrihi. Allah shine mai rinjaye a cikin al'amuransa. Ba taɓa ganin abin bisa al'amuransa, ba taɓa ganin abin da ya gagari Ubangiji ba. A'a, walakin na akasaran nasu la ya'lamun. Mafi yawan mutane ko waɗannan ko kuma waɗanda ba su da hankali ba za su gane irin wannan rinjaye na Ubangiji ba a cikin halittarsa. Na'am.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Muhsinin. Walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai matuƙar ƙarfinsa shekara 30, atainahu hukuman wa ilma. Allah ya ce sai muka bashi hikima da fahimtar addini. Eh, Allah ya bashi hikima da fahimtar addini. Amma kun tuna an yi masa wahayi a cikin rijiya, tunda an ce latunabbi annahum ko bi amrihim hadha wa hum la yash'uruna wa kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce duk wanda ya haƙuri in wani abu ya samar, Allah ya ce haka muke sakamako ga masu kyautatawa. To shikenan, ga Annabi Yusuf alaihi salam a cikin gida, to zai sake shiga fitina ta huɗu. Duk ga fitinun baya ya ƙetare.
قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Qala Annabi Yusuf alaihi salam sai ce a'a, ya rawa cikin Allah. Take ta ne me? Ni ban je wajen gaba, ai to gaba na ce. To ya zan yi in gane? Wa shahida shahidun min ahliha. An ce akwai yaro ƙarami daga cikin danginta ko dangin mai gidan. To shine an ce yaro ne ƙarami a zanin goyo. Allah iya da yayi magana, in ji Abdullahi bin Abbas. To shine sai ce a'a, to a duba. In kana kamisu qudda min duburin, in rigar Yusuf alaihi salamu ta kece ta baya, in kana kamisu ko qudda min qubulin, in rigar Yusuf ta kece ta gaba, to fa sadaqat, ta yi gaskiya. In ta gaba ta kece rigar, wa huwa min al-kadhibin, shine makareci ne, yayi ƙarya shi ya je. In ba haka ba fa.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, in kuma rigar ta kece ta baya, to fa kadhabat, ta yi ƙarya, wa huwa min as-sadiqin, shine mai gaskiya. To shikenan, wannan fa a cikin mutum uku ne sai yaro na ɗan ƙarami. Ga Annabi Yusuf a tsaye, ga Zulaiha, ga mijinta. To ya kai?
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن
La'azim. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, da aka duba rigar Yusuf alaihi salam ta kece daga baya, da mijinta ya ga rigar haka, tsala ya ce innahu min kunna, wannan al'amari yana daga cikin irin dabarar ku mata. Inna kunna azim, hakika kaidinku da dabarunku irin yadda kuke yi sannan ku nemi zamewa, kai babba ne. To an ce Ubangiji ya girma kaidin mata, ce inna kaidin shaytan kana da'ifa ko? An ce na ji wata kisa, ba hadisi ba ne. Wai wani malami ne yake yawan gaya wa majalis an sun yi lattin makaranta, ya ce masu wai ku me kuke ne a gida? Sai a ce wannan ya ce ina wajen iyali na ce kai kuma iyali kullum ga makaranta kaza kaza. To ranar matarsa ashe ta malamin tana jin sa, sai ta kira ɗaya daga cikin almajiran ta ce wai malamin yake gaya muku ne a makaranta? Ta yana gaya mana ne magana, mun gaya masa maganar iyalinmu. Ta ce to shi ba hakan yake ba, kare dinga damun ki, bari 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 ku ƙyale shi. To shine aka ce lannan sai ta samo kankana ko kabewa. Ina cikin makaranta, sai ta ce masa malam zo mu, sai ta samu tarwaɗa, sai.
Sai ta yanka kankana ko kabewa, ta tsaga ta haka, ta yi mata kamar ƙofa da murfi, sai ta sa a tarwaɗa ciki, sai ta rufe, sai ta haka a bakin abun. Sai malam, ta ce malam ya zo, sai malam ya zo. Ta ce malam, Allah da iko yake, Allah da iko. Ya ce me aka yi? Ta ce tarwaɗa a cikin kabewa. Ya ce me? Ta ce tarwaɗa a cikin kabewa. In gani. Ta buɗe, ta ce kaga da na yanka, zan yanka maka. Malam leƙa sai ga tarwaɗa. Ta ɗauko tarwaɗa, malam ya kamo tarwaɗa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da iko yake. Sai ce ai na bar makaranta. Sai ta ce bari in je in ga sarki. Ta ce maza ka gaya mara ya zo ya ga ikon Allah. Malam ya fita da almajirai, ce wani ikon Allah na gani yau. Kuma sai suka tafi fada. Samu sarki. Ya ce Allah taimaki sarki. Tarwaɗa a cikin kabewa. Tarwaɗa, malam ya ce tarwaɗa a cikin kabewa. Ce haka ne. Shikenan, kafin sarki ya zo sai ta nika da kabewa, sai ta zuba a shadda. Tarwaɗa. Sarki ya shigo, malam ya zo ya zauna, ya ce, malam ya shigo ce ina abin nan wanda muka gani ɗazu? Ta ce wanne? Kabewa da tarwaɗa. Ya ce, ta ce ban gane ba malam. Kabewa, ka taɓa ganin tarwaɗa a cikin kabewa ba ruwa ba? Ce a karki kawo. Ta ce haba malam. Sarki ya zauna, aka shigo, ta ce Allah ya taimaki sarki, ko za ka tafi da malam can gida? Dama tun jiya na ji na ɗan surutai. Ya ce tarwaɗa, na ga tarwaɗa fa a cikin sarki, a tafi da malam. Sarki ya tsaya ya kalli malam, ya kalli matar, ya kalli. Sarki ce, Allah ya malam, bismillah. Ya ce, wani fito mun da tarwaɗan nan. Sai babu. Shikenan, shikenan sai suka je fada sarki. Sarki ya aje malam. In an jima sai ce, sarki, na ga tarwaɗa fa a cikin kabewa. Sai ta biyo shi. Da ta biyo shi, ta zo ta same shi. Sai ce, lalla kamun ka. Ta ce, kar ka sake faɗa ba. Kar ka kuma faɗa, na gaya maka. Idan sun yi maka magana, in sarki ya zo, ka ce baka ga komai ba, dama kamar mafarki ne abin ya zo maka. In ba ka ba za su sake ka ba, za su ce ka haukace. Ka kuma komawa makaranta ka ce ba mu isa ba. Sai ce, a Allah ya kai. Ta ce, wallahi ni na sa wannan tarwaɗa a cikin kabewa. Kar ka sake magana tarwaɗa ba. Na gaya maka, in su ana cikin wanda sai sarki shigo da mutane. Ce, Allah ya ta malam, a gaisa lafiya. Ya ce, ah, Allah taimaki sarki, ni abin ne kamar wani mafarki haka nake yi ko wani abu. Sai ce, ba magana tarwaɗa. Ce, Allah taimaki sarki, ina za a samu tarwaɗa a cikin kabewa? Ta shirya masa shegantaka, ta kuma shirya masa yadda zai fita. Shi ne da suka zo gida ta ce, ina jin abin da kake faɗa a makaranta, kar ka ƙara. Sai ce, a da kyau na shiru. A wannan kaɗan ne. Ai suna nan da yawa. Ba mu da lokaci ne. So yake mu ƙara sami addu'a. Na'am.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من
الخاطئين. Yusuf ta ce, a'rid an haza, ka kau da kanka ga barin wannan, yi haƙuri. Ke kuma wastaghfiri li dhanbiki. Roki Allah ya miki gafarar laifin da kika yi, innaki kunti min al-khati'ina, kin zama daga cikin masu kure. To shikenan, ashe shi labarin alkhairi da sharri baya ɓuya. Ashe mata sun ji labari, matan ministoci da matan manyan mutane sun ji labarin abin da ya faru tsakanin Yusuf alaihi salam da uwar gidansa. Me suka ce?
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد
Aziz turawidu fataha an nafsi. Sai mata suka dinga magana, ai matar firaminista ta nemi yaronta. An waɗansu ma sun ce wai ganguna suka yi, sai waɗannan su buga imra'atul aziz. Ka san abu ya zo gidan manya, yanzu da zaka ji abin ya yaɗu. Eh, matar sarki zai ce, wani ce turawidu fataha an nafsi, sai mai kato ganga ya ce kad shagafa hubba. Aka yi ta yawo cikin gari. Eh, wasu malamai sun kawo wannan, wasu kuma suka ce a haka dai suke faɗi da baki ci ko ina aka kai wance duk imratul aziz, ai matar firayim minista ta nemi yaron nan nata, ai so ne kaza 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 kaza. To ashe ta ji labari, ita ma sai ta yi nufin tarama. Yaya ta yi?
فلما
Wakilin mai martaba sarki, domin kamar yadda ya saba duk shekara yana karanta, yana gaya mana saƙon mahaifinsa, ya sa mana, sai kuma mu ba Ustaz Sani Shu'aibu ya rufe mana da addu'a. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana dan albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sarki. Allah ya kiyaye Aminu. Sai kayi. Sai kayi.
Da Allah, da Allah ku saurara jama'a, da Allah ku saurara, da Allah ku zama masu ladabi mana, ku yi haƙuri mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manyan malamanmu, manyan attajirai, dukkan manyan baƙi da sauran jama'ar musulmi, muna muku gaisuwa irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin mai martaba sarkin Kano, muna yi wa dukkan jama'a musulmi da suka hallara a wannan majalisi murnar haɗuwarmu kamar kowace shekara a wannan waje. Muna yin addu'ar Allah ya maimaita mana. A kamar kodayaushe mukan yi addu'ar Allah ya sa ibada nan da muke ciki ya zama karɓaɓɓiya ce. Allah ya ba mu dukkan abin da ya alkawarin zai bawa wanda ya wannan ibada tasa. A kodayaushe muna kira ga malamanmu da su ci gaba da yin addu'a da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Marasa lafiyarmu Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya inganta tamu lafiya. A madadin mai martaba sarki, muna jaddada godiyarmu musamman ga malamanmu da suke ɗaukar nauyin faɗakar da mutane da yin addu'a ga ƙasa da shugabannin ƙasa. Muna fata Allah ya sa adalci a cikin zuciyoyin shugabannin ƙasa.
Dan kashiful gummati.
Wahalhalu da muke ciki muna addu'ar Allah ya fitar da mu daga ciki. A dukkan jama'a da suka zo nan, a madadin mai martaba sarki, muna yi musu addu'ar Allah ya mayar da su gidajensu lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, akwai malaminmu Ustaz Sani Shu'aibu, ya kamata ya toba mana dan wani abu kaɗan na daga nasiha kafin mu yi addu'a. Ustaz Sani Shu'aibu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam Kabiru. Don Allah a saurara jama'a, Ustaz Sani Shu'aibu zai mana nasiha.
A ‘yan uwa musulmi, na muku fatan alkhairi wajen wato ainihin hallara wannan majalisi mai albarka wanda aka karanta littafin Allah mai tsarki a dukkan kwanakin wannan wata mai albarka. Gashi kuma yau Allah ya kawo mu ranar da za a dakatar da karatun nan, ba za a iya cewa an kammala an daina ba. A'a, za dai a huta domin kuma a sake sauraron wani majalisin da zai zo nan gaba. Dukkan waɗanda Allah ya ba wa iko suka halarci wannan majalisi suka ji faɗaɗai na Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa, Allah ya sa su yi aiki da abubuwan da suka ji. Allah ya amfane mu. Wannan malami namu, Malam Tijjani Bala Kalarawi, Allah ya masa sakamako da alkhairi.
Dan kashiful gummati.
Alkhairi da yake taiwa shugabanni na Allah ya sa wato ainihin ‘ya'yayensu su gaje su, shi ma Allah ya sa yaransa su gaji wannan makaranta ci gaba da gudanar da harkokin addinin musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wanda ya halarci wannan wuri, Allah ya sa ya koma gida yana wato ainihin mai samun gafara Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake musulmi a ko'ina suke. Allah ya ciyar da su gaba don girman Alƙur'ani. Allah ya ba su nasara a inda Da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maƙiyan musulunci Allah ya karya su.
Dan Kashiful Gummati.
Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To jama'a, Ustaz Sani Shu'aibu ya yi mana nasiha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu. Jama'a, soyayyar wannan guri fa ba karama bace. Ku yi haƙuri, Allah zai sake haɗa mu a maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma shekaran jiya na yi magana, kuma zan yi godiya wajen mai girma wakilin mai martaba sarkin Kano. Na gaya muku cewa ina gina wata makaranta a nan mai sunan mahaifiyata da nata mahaifin da kuma mahaifina, wato Khadija Musa Bala Islamiyya School. Wannan makaranta ga ta a nan, hawa uku nake yi. Kamar yadda nake so in ƙara maimaita mutane, za mu yi ta Allah yadda makarantar tahfizul Qur'an. Kuma Allah yadda waɗanda za su karantar a makarantar, in Allah da za su zama malamai ne masu ƙarin albarka. Kuma wannan makaranta ni kaɗai nake ginawa, kar wani ya tsammanin ina samu gudunmawa daga wajen wani. Domin wani ya bayar sai a gaya muku a cewa ne ya bayar. A'a, akwai wanda suke aikowa suna so, amma ina so in jarraba kaina ne saboda ta gida ce. Ina so ni ma in jarraba kaina in ga zan iya ko zan zama rago. Saboda haka Allah ya yarda ga shi har na yi hawa uku. Kuma duk abin da zan kashe makarantar Allah ya yarda na ware. Sai budewa kawai wanda dama kan a fara wajen mai martaba sarki muka je muka nemi izini ya sa albarka. Mutanen Fage suka je kaɗan daga cikinsu a madadin sauran mutane. Mai martaba sarki ya tambaye su, kuna so? Suka ce suna so. Ya ce a je a yi, bana gari ma na yi tafiya. Ya ce Allah ya sa albarka.
Dama aikin sa ne Allah.
Alhamdulillah, Allah ya sa albarka ga makaranta nan. In kun zo wucewa za ku ganta. Saboda haka makaranta ni kadai nake gina ta, ban nemi gudunmawa ba, kuma ba wanda ya aiko min da ko sisin kwabo. Ina so mutane su sani dan kar ma, dan ka san duk abin da kake, wani yana so, wani yana ki. Yawwa, yanzu haka ginin wani yana so, wani kuma baya so. Wani ya fi sha'awa ma ya ga Inyamuri ya yi ginin, ya sa kayansa a ciki, amma wannan an ce makaranta ce, wani bai so. To wanda suke buƙata, Allah ya haɗa mu cikin ladan. Masu bakan niyya, Allah ya mai da ita ta koma kansu. Dan albarka Annabi, Allah ka gama mana wannan ginin makaranta, kuma Allah ka amfanar da al'umman musulmi a cikin wannan makaranta dan albarka Annabi Muhammadu. Jama'a, mu istighfari goma goma, Allah ka mana gafara. No? La ilaha illallah 10. Allah ka gyara halayen mu. Fatiha da salatul fatihi. Allah ka kiyaye mu kakannin mu. Allah ya sa aljanna makomar su. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra, Allah ya sa Annabi ya cece mu. Talauci da kafirci, Allah ka kiyaye mu. Fatiha da salatul fatihi.
Amin.
Allah, wannan daren Juma'a na ƙarshen watan azumin Ramadanu, Allah, ba yanzu muna tare da shugaban ƙasa General Abacha. Allah ka karɓe shi yadda kake so, yana cikin makotaka da kai da sauran bayinka ya Ubangiji. Allah ka dube shi da idon rahama, Allah ka yi masa gafara, Allah ka shafe laifukansa, Allah ka sa bayansa ta yi kyau don albarkar Annabi Muhammadu. In tamu ta zo, Allah shi karɓar mu cikin.